Jama'a, assalamu alaikum. Ina muku barka da zuwa. Kuma ina gode muku ƙwarai da gaske. Kuma ina taya ku murna. Wannan zuwa da aka yi muhimmin abu ne, domin na samu dama wanda mutane da yawa na daɗe ban ga fuskokinsu ba, amma na ga kasa. Kuma wasu fuskokin ma da na gani, ina da labarin sun yi makuwa, amma ina jin yanzu sun gane. Saboda haka ku daina kallon hannuna mai fafaɗa, ku shiru da Saboda haka ina so in jawo hankalinku da cewar in kun koma gida a ci gaba da magana da mutane. Kar ku ɗauka inda kuka gane kowa ma ya gane. Wani ranar fari ke gane, wani sai rana ta biyu ko ta uku ko ta huɗu, wani ma ƙarshen ta shine na ƙarshe na ganewa. Saboda haka a ci gaba da magana, musamman matasa, maza da mata. Wannan zuwa yana da muhimmanci, domin duk wanda aka ba wani abu sai ya zo ya ce ya gode, to abin da yake nufi shine dole a ƙaro. Saboda haka a tafi a je a yi addu'a. Na farko, maganar wannan shari'a, cikin yarda Allah muna ganin haske. To amma in ba abu ya shigo hannunka ka riƙa ba, sai a ci gaba da addu'a, kuma ko an samu din ma za mu ci gaba da addu'a ta nasarar aiki. Kuna ganin yadda aka fara aiki, duk da wannan shari'a tana ɗaukar hankali da lokaci. Amma duk da haka ga ayyuka na ana ta yin ƙoƙari. Kuma in Allah da gwamnati za ta ci gaba da ƙoƙari. Tunda sun nuna tsarin da aka gina na wannan tafiya tamu, sun yadda za su ci gaba da wannan tafiya. Saboda haka muna gode wa su dattawan nan wanda kullum suke tsaye wajen tabbatar da yaɗa wannan manufa. Ko muna gode wa matasa wanda dama su suka fi kowa fahimtar wannan tafiya. Akwai mutane yanzu suka ji za ku zo zaɓaɓɓu, suka nuna sun so su zo wannan guri, amma ba su samu ba saboda rashin isasshen notice. Saboda haka muna godiya, ku ci gaba da haɗa kanku, ku ci gaba da haƙuri da juna. Wannan aiki tafiya ce wacce take muhimmiya, kuma in Allah ya yarda mai nisan gaske. Saboda kullum mutane suna ganin suna samun bambanci tsakanin waccan gwamnati da muka yi da wacce ta biyo baya ta saki layi, da kuma yanzu wacce ta ɗau layi na taimakawa mutane mabukata. Wannan tafiya tamu tafiya ce ta talakawa, duk da ba rigima muke da kowa ba, amma abin da muka sani shine idan kana da ɗaya kai dubu, mara lafiya ka kula da shi, mai rauni ka kula da shi. Waye mai rauni, waye mara lafiya, Waɗanda suke a yau ɗin nan suna nan ba su da abin da za su ci. Suna nan suna so su je asibiti, ga asibitin, amma ba za su iya shiga ba saboda ba su da komai. Mutane suke son su kai yayansu makaranta, amma saboda talauci suna ganin waccan tafi waccan kyau, amma dai ba yadda za su yi sai abin da ya samu. Mata suna nan yanzu suna son su sana'a, ba su da hali. Ko kuna jin da yadda mutane suke ɗiban kuɗaɗe tun da kuna sauraron rediyo ko? Tun ana ƙirgar dubu, kai da muna yara in aka ce fan 100. Siratin yaro. Aka zo aka wuce fan 100. Aka yi tafi naira 1000. Aka tafi miliyan. Yanzu biliyan ake tafiya, ake magana, kai wasu ma yanzu tiriliyan ake ci. Biliyan ɗin sau biliyan. Mutum ɗaya ya kwashe. Yanzu da za a kai tiriliyan bebeji. A ce a zube ta. Ai, na tabbata irin jin daɗin da za a yi ba kaɗan ba ne. Amma wani saboda rashin kishi, wani saboda rashin tausayi da tsoron Allah, shi kadai. Shi kadai. To wannan shi ne dama bambanci. Kuna ganin wannan gwamnatin daga zuwanta ta tarar da bashi, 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 an ci a bankunan gida, an ci a bankunan ƙasashen duniya, an ci na mutane a jinsu, dukkaninsu. Amma suna zuwa sai Allah ya buɗe hanya. Kuma mu ma haka muka yi 99, haka muka yi 2011. To ga tarihi yana maimaita kansa. Saboda haka ku ci gaba da addu'a. Muna ganin irin addu'o'in da kuke yi, muna ganin tarurruka da ake a gidan ɗan majalisar tarayya, muna ganin duka ƙoƙarin da ake yi na tabbatar da cewa wannan tafiya ta samu gindin zama a jihar Kano, Allah ya da a Najeriya ma. Saboda haka muna godiya ƙwarai da gaske. A nan nake addu'a ya ɗauka zo lafiya. Allah ya mayar da ku gidajen ku lafiya. Jama'a, assalamu alaikum.